Dole ne duk musulmin da yake, ba wai in ka ga dama ba ne, dole ne in dai kai musulmi ne mai la ilaha illallah ko, to dole ne ya zamo abin dogaranka shine Allah. Ga Allah kake neman taimako. In ka tashi roƙo, ba ka roƙon mala'ika, ba ka roƙon annabi, ba ka roƙon waliyi, ba ka roƙon shehi, Allah kaɗai za ka roƙo. Idan ka tashi yanka dabba, ba za ka yanka ba saboda wani kancil ko wani tsahi ko wani biyan buƙata, za ka yanka domin Allah. Duk masu yanke-yanken dabbobin nan dan buƙata ta biya, ka yanke sa, ka yanke jakki, ka yanke kare, to karen ya ɗara ka, domin saboda kai gaba ɗaya ka yi watsi da musuluncin nan naka. ‘Yan uwa musulmi, duk mutumin da zai faɗi kalmar shahada kuma a same shi yana tauri, to wallahi ka yi maza ɗan tauri ka zama ɗan laushi. In ba haka ba, wallahi tallahi kana warware kalmar shahadanka. Da ka ga mutum tumbin shi ba ya yankuwa, da gaske bai yankuwa, to kawai wannan ya warware kalmar shahadan shi. Ba a musulmi ba ya buguwa, ƙarya ne. Ko a malamta kaga mutum, a wani babban malami ne shi bai buguwa, ya yahi annabawan Allah daraja ne? An bugi annabawa sun bugu, an duki annabawa sun duku. Da kaga mutum ba ya buguwa, alama ce ta cewa sai ya kowa buguwa a lahira. Da kaga mutum yana ɓacewa, don Allah in banda azzalimi da mugu macuci, yaushe ɗan adam zai yi zanna kawai ya ji akan shi wai abin da ke burge shi duniya shine ya ɗora ɓacewa da aka yi? To hakka ma ɓace ka hutar da kanka. Da ka ji kana tunanin cewa ɓacewa kake so ka yi, to hakka ɓace, wallahi ka ɓace. Kamin ka yi wannan ɓacewa ka gama ɓacewa. Don haka da mutum da ɓacewa, in ɓacewa wani kayan gabas ne, Allah bai zaɓa wa annabawan shi ba su ɗora ɓacewa? In ɓacewa wani alheri ne ko wani abin cishi ne, Allah bai zaɓa wa annabawan cikin a tarihi cikin annabawan annabi ne ke ɓacewa? Kai da an zo neman shi sai ya ɓace. Waye ke ɓacewa? To su annaba ba su da galihu ne da Allah zai faɗa masu yanda ake a ɓace? A saboda yanda ake kancilko ne, bautar shaidan ne ake sannan a ɓace. Shi sa da kayi wannan, to ka tabbatar da cewa musulunci daban, kai daban. In ka ji ana hayya ala sala, wallahi kama ƙara gyara kwanci. In kuma ka zo kai, wallahi ka yi APS, wallahi ka motsa jiki, ba ta amfanin ka. ‘Yan uwa musulmi, ba yayyewa a ce kana musulmi kana shirka ko kana tsahe-tsahe. Don haka ba musulmi ɗan tauri, ɗan tauri daban, musulmi daban. Ba musulmi ɗan bori, ɗan bori daban, musulmi daban. Ba musulmi boka. Wannan bokayen da suka cika al'umma, wanga ya ce ma shi mai allon ƙarhe ne, wanga ya ce ma shi mai gobe da nisa ne, wanga ya ce maka shi mai wannan, duka shirka suke warware kalam. In musulmai ne, wani ma sai ya zo ya ma muƙaddima kamar zai yi wa'azi, sannan ya ce shi ne mai allon ƙarhe. Yo, in kana da allon ƙarhe, ai kayi watsi da na katako, shi nan kun raba kaya, babu kai babu alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan ababe ne wanda da yawa daga cikin musulmai sun jahilce su. Dibi suke yi abu ne mai sauƙi, ba su san mazinaci ba. Kwartan unguwarku ya fi ka daraja wallahi, in dai kana aikata wannan aikin, ya fi ka daraja wajen Allah, domin akwai yiwuwar a tashi ranar alkiyama shi ya je aljanna, kai kuma garanti gare ka cewa kai dan wuta ne. Duk wanda yake aikata shirka da kancilko, garanti gare shi cewa shi saboda tsananin Allah na hushi da shi, irin waɗannan in sun mutu ma cewa Allah ji kansu ma laihi ne. Ka ce Allah ji kansu ma laihi ne. Mutum yana tauri, ko shi ya haihe ka, in dai ka tabbatar da ɗan tauri ne kuma har ya mutu bai zama ɗan laushi ba, yana ta yi bai tuba ba. Wanda ya tuba kamin ya mutu, Allah yana karɓan tuban shi. Amma matakar ka dage kai tauri ta ma bin Allah, wallahi tallahi in ya mutu kace Allah ji kanshi, ka taɓo hushin Allah kai ma, domin Allah ya ɗauki alƙawali ba zai ji kanshi ba. Don me zaka ce ba ya ji kanshi? Allah ya ga yana Qur'ani ƙarare yake, Allah bai gafarta ma duk wanda ya mutu yana mushriki. To sai Allah ya yi shela kuma ya saukar da wahayi, ya ce ya ɗauki alƙawali duk laihin da musulmi ya yi, in ya ga dama yana gafarta mai, amma banda wanda ya mutu yana shirka. To kai kuma sai ka mutu kana shirka. A'a, wai kai DG ne, ko kuma kai JDS ne, ko DRS ne, ko kai ne shafa na ma'aikata kaza, don haka tunda dai an baka wannan matsayi, ai baka ga zama ba, dole ka tashi tsaye. Yau da zaune ka me tashi tsaye shine ka je ka ga bokaye, ka ga wanga boka, wallahi yana cikin kidahumanci da duhun kai wanda musulmai suke fama da shi. Da haka nan wallahi mutane suna nan suna shirka. Wani za ka ga in dai aka ɗaga shi, Allah ya ɗaga darajar shi, to sai ya kafirce ma Allah.
Allah ya ɗaga shi yasa da shi ƙasa yake, yanzu an maida ya deje. To shi yake babu zama kurum, dole sai an yi yanke yanke, sai an yi kancilko. Kuma akai akai yana cewa, "Malam, a duba mana a ga wai wajen nan ya ne, akwai alheri inda nake?" Abin mamaki, mutum Allah ya ba shi ɗaukaka da matsayi, wai ɗora tambaya wani jahili ko wani wanda ya tabbatar da ƙasa yake gare shi, yana tambaya wai akwai alheri ko babu. Ba ni in babu alheri. Shi bokan da zaka tambaya ko malamin tsibbin da zaka tambaya akwai alheri, shi in ya samu wannan wurin, ai shi ya gama samun alheri. Shi a wajen shi, da ka zo wajen shi, ya san alheri ya gama zuwa ma. Kaga ba shi ya samu matsayin naka ba, amma ka zo ka ce ya ma aiki, shi ya gama ganin alheri saboda ya fi ka wayo, ya fi ka kuma wayewa, ya fi ka sanin rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, kan cilko baya haɗuwa da addinin musulunci. Addini daban, sihirce-sihirce da tsahe-tsahe daban da surkulle. Idan tsahe-tsahe suke birge ka, sa'uwar gona, salaya bakin ƙofar gida, ya wato nemi maganin ɓacewa, nemi ƙibugu, nemi zaburo ka faɗi, to ka sani da kayi wannan, in dai yana ci da kyau yana yi ko, to ka warware musuluncinka, domin ba ya ci sai an yi shirka. In dai kai kaga yana yi da gaske yana yi, kana neman laya ta ka ɓace aka baka, kuma kai kana ɓacewa da gaske ne, to ka tabbatar da cewa daga ran nan ka kwashe kayanka daga cikin tsarin musulmi da musulunci. Don haka ‘yan uwa musulmi, da yawa daga cikin musulmai wallahi suna faɗin wannan kalma kuma suna aikata ayyuka wanda ƙarara warware wannan kalma ne. Muna fatan Allah ta'ala ya fahimtar da mu abin da wannan kalma ta kumsa, kuma ya ba mu ikon lizimta da tsare wannan wato kalma har zuwa ƙarshen rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin sauran 'yan uwanmu musulmai wanda suke cikin jahilci da duhun kai akan wannan kalma, Allah ta'ala ka fahimtar da su, Allah ka sa su gane tun kamin ajali ya cin musu. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin abin da muke jin tsoron shi a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ya man maganin shi, Allah ya ƙara kamawa, Allah ya mamu ni'imomi a cikin ƙasar mu, Allah ya ƙara lillamka mamu ni'imomi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin abin da zai zama barazana da ƙalubale, Allah ya janye shi daga wannan ƙasa. Allah ya taimake mu, ya taimaki jagororinmu da malumanmu da iyayenmu. Allah ta'ala ya ƙara sanya albarka a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ta'ala ya kama mun waɗanda suke bara addu'o'i a bukatocinsu na alheri daban-daban. Allah ta'ala biya man baki ɗaya da rahaman shi da tausayin shi. Wala haula wala quwwata illa billah.